Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci bayan wani Asabat 23 ne ko? 29 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, haka ne, 29, daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muka saba, muna haɗuwa a wannan lokaci a wannan masallaci domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana aya ta 5 kenan, muna cikin ta shida. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salat. Ana ya ƙara karanta muna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allahu akbar. Kamar yadda ya gabata a satin da ya wuce, ayan nan tana karantar da mu wani hukunci na ibada, abin da ya shafi tsalki kahin sallah. Tsalkin nan kuma na hadasi ne ko na habasi? Tsalki ne na hadasi da yake cikin wannan ibada. Domin muna da tsalkin hadasi, muna da tsarkin habasi ko? Menene tsarkin habasi? Shine gusar da ƙazanta wadda ta fito daga jiki da ruwa ko da dukkan abin da ke tsarkakewa. Istijmari kenan ko? Al-istinja'u wal istijmar, tsalkin ruwa ko tsalkin hoge. Akwai kuma tsalkin hadasi, shine wanka da alwala. Da me kuma? Na uku, taimama ko? Taimama tana wakiltar su ne idan ba su samu ba, amma asali tsalkin biyu ne ko? Wanka da alwala. Taimama sai ta wakilci su idan ba su samu ba saboda uzuri. To su ne wannan aya take karantar da mu. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu Bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Nan ne muka kwana. Akwai wani hasashe da harare da wasu malamai suka yi, kamar yadda shi al-Imam al-Qasimi ya kawo a cikin tafsirinsa, cewa ya ce malaman sufaye, yana nufin sufaye na da wayanda suke na asali. Sufaye na asali, kamar yadda muka sani, malamai ne na sunna wanda har yanzu da yawa daga cikinsu malaman sunna ne, sai dai wayanda suka wuce gona da iri, suka saki hanya, suka kama daji, Allah kiyaye. Amma jumlatan ana iya kallon su malaman sunna saboda ba su fada da littafan sunna, kuma ba su zagin sahabbai. Haka ne, ba su zagin sahabbai inda ya sufaye ne masu bin hanyar sufanci wanda ba su koma zindiƙai ba. Allah shi kare mu, Allah ya shirya da mutanen baki ɗaya. To amma ya ce malamai na sufaye a istilahi na malamanmu na musulunci na da, suna nufin malamai wanda suka kakkaɓe tunanin duniya a rayuwarsu, suke ƙoƙarin gyara lahirarsu. Duk wani ƙyalƙyalin duniya ba za su yadda ya ɗauke su daga neman lahirarsu ba. Suna lizimtar 'yan tseni alwara, suna lizimtar me zuhudu, shine wato barin abin da duke abin nan cutar da mutum a lahira. To wayannan malamai suna akan hanya ta farki ta sunna. Suka ce menene hikima a fahimtar su da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta alwala da wanka da taimama? Suka ce saboda idan mutum zai yi ibada zai je ya gana da Allah ne, don haka akwai buƙatar ya samu siffa ta tsalki da tsafta. To idan za a yi sallah sai bai ce a wanke jiki duka ba a kowane hali, sai ce fagsilu wujuhakum ko, sai fara da ambata fuska. Suka ce saboda fuska duk mafi yawan gaɓoɓin da ake amfani da su wurin samun zunubi nan suke. Kamar misali harshe, ido, kaga anan suke, da hanci. Sai aka fara, idan za a fara alwala me za a fara wankewa? Hannu ko? Sai suka ce kaga shi ma hannu da yawa aikace-aikace na ɗauka da ajewa da taɓe-taɓe da rubuce-rubuce da hannu suke. Ana yin na alheri, ana yin me na sharri. Shi ma sai aka ce a wanke shi kafin a je wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma aka sake dawowa da shi bayan an wanke fuska, sai kuma a sake dawo a wanke hannu daga yatsu kuma har zuwa gwiwa hannu, saboda duk motsin da hannun ke yi ya fi yawan aiki tsakanin yatsu da gwiwa hannu ɗin. Saboda haka daga nan sai aka dawo kuma wajen me kai. Suka ce shi ma kai duk matattarar tunanin me za a yi, me ya kamata, me bai kamata ba, da kai ake yi, shi ke da alaƙa zuwa ga zuciya. To zuciya ba a zuwa a wanke ta tunda ita tana can ciki ne. Sai aka ce to a shafi kai, saboda duk harakar tunanin da ke da zuwa daga zuciya tana nan a kai ɗin. Kuma kai ɗin maimakon a ce shi ma a wanke shi, sai suka ce saboda kai ɗin kuma aka ce koyo shi za a yi alwala sai an wanke shi, yana iya cutar da lafiya. Sai aka sassauta aka ce a shafe shi. Idan kuma za a shafi kan kai ɗin yana da alaƙa da kunnuwa, kunnuwa na cikin shi. To kunnuwa suna cikin kuma kayan aiki da ake mi yawan mu'amala da su suma, kamar harshe da ido da shi kwanci, sai kunnuwa su ne manya-manyan kayan aiki. Duk abin da za a faɗa ko abin da za a kalla ko abin da za a saurara ko abin da za a shaƙa na alheri ko na shari, duka da nan ne. To shi ma kunni aka ce a wanke shi akwai haɗari ko, saboda zubar ruwa a cikin shi, shi ma sai aka ce a shafe shi, aka sassauta. Sai suka ce daga nan sai aka tsallaka zuwa ga kayan tahiya. Duk wayannan abubuwa inda za su yi aiki sai ƙafafu sun yi me, sai sun tattaka sun kai mutum wurin. Su ne za a tattaka da su a je a yi alkhairin nan da wayannan kayan aikin, ko kuma a aikata me akasin haka. To su ma sai aka ce su ma a wanke su. Su da yake su ma ba su da haɗarin komi, Aka ce a wanke, sai aka takaita kuma zuwa irin sawu, domin da tattakin da za a yi bai wuce nan wurin. To duka dai wannan hikima ce ta wayannan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma akwai abin hasashe a ciki. To amma idan ta kasance mutum ya yi hadasi babba, shine Allah subhanahu wataala ce inda za mu tashi kenan yau ko ga sharhi, wa in kuntum junuban fatahharu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce idan kun kasance masu janaba to ku yi tsalki, fatahharu sai ku yi tsalki. Menene zai sa ku kasance masu janaba? Ta hanyar fitowar maniyi ga namiji ko mace da sha'awa. Da sha'awa, malamai suna ƙayyade shi da sha'awa, domin yana iya ya fito mutum ba da sha'awa ba, cikin wata wahala. Idan mutum ya shiga wani lalura sai wani ya fito mishi ba da sha'awa ba, ba zai wajabta mishi yin wanka ba. Amma idan ya fito masa ta hanyar sha'awa shine zai wajabta ya yi wanka, kamar yin jima'i ko matsa zakarinsa da mutum ya yi, ko kuma ta hanyar sanya wani abu ga ita mace ga al'auranta, wanda yau akwai abubuwa da ake amfani da su na biyan buƙata na ɗebe sha'awa, ba sai an yi jima'i tsakanin namiji da mace ba, kamar irin yar bebi da suke yi. Me sunanta? Baby girl da turanci kenan ko? To irin wannan akwai su da ake amfani da su. Ga zunubin mutum ya biya bukatarsa ta inda Allah bai halatta mishi ba, domin Allah ya ce wallazina hum
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
To wata hanya fa.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allahu akbar. Wannan aya ta fitar da hukuncin wannan al'amari. Wallazina hum li furujihim hafizun. Cikin sifofin mu'minai da suka samu rabo, wayanda suke masu kiyaye al'aurarsu, mazansu da matansu, illa ala azwajihim, sai ga mazajensu in maza ne, in mata ne, ko ga matayensu idan maza ne, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka, fa innahum ghairu malumin. To wayannan ba abin zargi ba ne. Sai Allah ya ce fa man ibtagha wara'a zalika, duk wanda suka ƙetare bayan wannan, wanda ya tsallake matar shi ko baiwar shi ya ɗebe sha'awarsa, ko wanda ta tsallake mijinta, ita ba ta alaka da bawa, sai Allah ya ce fa ulaika humul adun. To wayannan su ne masu ƙetare iyaka. Saboda haka wanda ya je ga wannan yar bebi da ake yi, ko kuma macen da ta yi amfani da zakarin roba, shi ma su ma ai musu nasu, wanda ake haɗa shi da na san da wuta za a jona shi ko ya biya musu bukatansu. To shi ma wannan ƙetare, ko mijinta ne, wa ya ɗaura musu aure? Shaidan. Saboda haka su ma sun zama masu ƙetare iyaka. Fa'ula'ika humul adun. To amma duk da haka idan mutum ya amfani da wannan abubuwan ya fitar da maniyi, ya zan da sha'awa ko bai zan da sha'awa ba? Ya zan da sha'awa. Don haka janaba ta kama shi, ya shiga cikin wa in kuntum junuban fatahharu. Ko zina mutum yayi da mace ta al'ada, mace ta mutum yayi zina da ita, ko yayi amfani da wata dabba, yayi amfani da dabba yayi jima'i da ita, shi ma kaga ya saba ma Allah, amma kuma dole sai yayi wanka. Kada ka biye ma wayansu da suke cewa mazinaci ko yayi wanka da gulbin duniya duka janaba bata cire ba. Kaga an ƙara tura mazinaci daga yin barin wankan janaba da kenan ko? Ku bar shi yayi wankan janaban a rage zafi, ko ba haka ba? A bar shi da wannan zunubi, kada kuma a zo a rasa sallan gaba ɗaya. Domin duk wanda ya wanka yayi sallah da janaba, babu ba wanka ba taimama, to tabbas sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? Sallar shi ba ta yi ba. Wanda ko bai da sallah kaga bai da addini gaba ɗaya ba, gaba ɗaya. Wa man taraka ha faqad taraka ad-din. Wanda dai tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya bar sallah ya bar addini. Wa man taraka ha faqad kafar, a wata ruwaya. To saboda haka ko ta wani hali mutum ya ɗebe ya hitar da maniyi da sha'awa, to janaba ta kama shi, dole ne ya wanka.
Don haka dole ne ya koyi yadda ake wankan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya koyar da mu, har cikin makewayi yake shiga da iyalinsa don ya koya musu yadda ake wankan janaba, su kuma su koyar da al'umma. Irin su ummuna Aisha, irin su ummuna Maimuna, duk sun rawaito mana wankan janaba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi ma wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam menene? Mutum ne, yana janaba, yana wankan janaba. Haka ne? Yana da mata kuma sun rawaito sun ba mu labari. To duka wannan wajibi ne matanmu da mazanmu su koyi wankan janaba, gashi cikin nassin Qur'ani. Hanya ta biyu da ake samun janaba banda hanyar fitan mani da sha'awa shine haɗuwar kaciya biyu, ta namiji da ta mace. Idan al'aura biyu suka haɗu, idzal taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl. Hadisi ne ingantacce, manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kaciya biyu suka haɗu to wanka ya wajaba. Shi ma ya shiga cikin wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba to ku yi wankan janaba. Don haka idan al'auran namiji ta shiga cikin al'auran mace, yankan kaciyarsa ya shiga cikin nata da nufin ko menene za su yi, to wannan ya tabbatar da janaba ta kama su, ko da ruwan mani ya fito musu ko da bai fito musu ba. Allah ya samu dace. Wa in kuntum junuban fatahharu, sai Allah ya ce wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya, jami'i ne na marid. Idan mutum ya kasance gashi janabar ta kama shi, Allah ya wajabta mishi ya amfani da ruwa ya wanka, sai gashi marar lafiya bai iya amfani da ruwa ya yi wanka saboda rashin lafiya, kuma gashi ya yi jima'i, ya sadu da matashi ko ya ce ya fitar da maniyi, au ala safarin, ko kuma kuna cikin halin tafiya, mutum na cikin halin tafiya janaba ta kama shi, ko ta hanyar jima'i ko ta hanyar da duk ta gabata bayaninta. To idan ta kama shi gashi kuma babu ruwa cikin halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗaya daga cikin ku ya zo daga bahaya, mutum ya kewaya ya yi hadasi wani iri kenan, ƙarami, ya yi ba haya, kashi ko fitsari ya yi, shi ma kaga kuma gashi ya yi hadasi, ko kuma a'a janabar ta kama shi, ko kuma ga wancan abin da ya same shi gashi cikin halin tafiya da babu ruwan da zai yi wanka ko ya yi alwala. Aw lamastumun nisa, ko kuma kun shafi mata. Abu nawa kenan Allah ya faɗa? Wa in kuntum marda, ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna halin tafiya babu ruwan tsalkin nan, aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗayan ku ya kewaya ya fito babu ruwan alwala, in ko janaba ce babu bi ruwan wankan janaba, aw lamastumun nisa, ko kun shahi mata. Hudu kenan. Yawa kaga biyu hali ne na yanayin tafiya ko rashin lahiya. Shi mara lahiya da mai yanayin tafiya yana yiwa hadasi babba ne ko ƙarami, amma dai yanayin tafiya ya hana shi ruwan da zai yi tsalki, in na babba ne in ƙarami ne. Shi ma mara lafiya yana yiwa babban hadasi ne, janaba ce, ko kuma a'a ƙaramin hadasi ne, ya kewaya ne yana son ya alwala. Walam tajidu ma an ba ku samu ruwa ba. Amma wanda ya kewaya ya yi fitsari ko kashi, hadasi wanda iri ya samu? Ƙaramin hadasi ne, shi alwala yake buƙata, sai zan babu ruwa. Falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku yi wanka in wanka ne, ba ku samu ruwan da za ku yi alwala ba idan alwala ce. Sai Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiba, fatayammamu ku tunkari sa'idan wuri tayyiban mai kyau, sai ku samu turbaya ko abin da yake kan turbaya, kamar raba ce, haki ne ya rufe ƙasa kuma ga raba kuna iya kan shi, ko kuma gini ne na ƙasa wanda ba na siminti ba za ku yi amfani da shi, ko kuma wuri ne wanda yake siminti ne amma an ɗebi ƙasan an zuba, duk za ku yi amfani da shi, ko kuma dutse, aka samu dutse mai tsarki cikin duwatsu aka ɗora a hannu, ana ɗora hannu a kan shi a yi taimama a kan shi, domin shi ma dutse ya ɗauki siffar sa'id. La'anna sa'id kama qalu kullu ma sa'ida alal ard, duk abin da ya hau akan ƙasa cikin abubuwa masu tsalki wanda babu aikin ɗan adam a cikinsu, to su ne sa'id. Kuma sai aka siffanta su da ɗayiban, su zama masu kyau masu tsalki.
Babu najasa tare da su. To wannan su ne za a yi taimama a kansu. Ya shafi ƙasa turɓaya, ita ce asali, ya shafi duwatsu, ya shafi ginin ƙasa, ya shafi raɓawa da ke ta haki da ke kan ƙasa, dukkan su ana yin taimama a kansu. Ko tabarma ce a kan ƙasa, in tana da ƙura ko turɓaya a kanta, ana iya yin me? Taimama a kanta. Fatayammamu sa'idan tayyiban, ku tunkari wuri mai tsalki mai kyau. To in kun je wurin, me za ku yi? Famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi huskokinku, wa aidiyakum, da hannayenku, minhu, ko daga wannan sa'idan tayyiban, daga wannan wuri mai kyau, sai ku shafi wayannan wurare guda biyu. Su ne Allah wa aidikum min, ku shafi huskokinku da hannayenku. Al'aidi jam'i ne na yad, hannu. Wujuhu kuma jam'i ne na me? Wajhu. Saboda haka kowa ya shafi huskarsa, ya shafi hannuwansa. To kuma sai takaita, bai ce ilal marafiki ba, amma can wurin alwala fa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai ce ilal marafiq, har zuwa gwiwoyin hannuwa. Amma nan wurin taimama, famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Waccan da muka wuto suratul nisa'i, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, bai ce minhu ba, saboda wancan bai gabata ba. To saboda haka sai malamai suka tattauna, idan mutum zai yi taimama, gashi Allah ya ambaci wurare guda biyu, fuskoki da hannuwa. To shin za a shafi fuska ne kawai da hannuwa zuwa wuyan hannu, ko har zuwa gwiwar hannu? To sai aka samu alwala ingantacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imran dan Hussein, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mishi alwala, saboda shi ya ɗauki zahirin nassi. Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, ku tunkari wuri mai tsalki. To bai samu sharhi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai da suka yi tafiya, janaba ta kama shi, sai ya samu wuri mai tsalki, turbaya, ya je ta birkiɗa a kanta, tunda Allah ya ce a tunkari wuri mai tsalki, shikenan sai ya je ta birkiɗa. Lokacin ba a hitar da cikakken bayani ba. Saboda haka da ya dawo sai ya ga ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi janaba ta kama shi, Allah ya ce a tunkari wuri mai tsarki, ya tunkari wuri ya yi birkiɗa kamar birkiɗan jaki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a inna ma yakfika an tafa'ala hakaza wa hakaza. Yace ai ga abin da ya ishe ka. Sai ya koya mai alwala, shine ya taimama, ya ɗora hannuwansa, tafukan hannayensa akan ƙasa, sai ya ɗauko sai ya shafi huska. A wannan kaifiya bai busa hannun shi ba, saboda ya fara da shafan huska. Da ya shafi huskarsa duka iyakar wuraren da aka ambaci iyakar faɗin huska da tsawo, sai kuma ya shafi hannuwansa zuwa wayan hannu haka. An fahimta ko? Da shaho ƙasa sai a shafi huska kawai haka, bakin iyakar faɗinta har zuwa ƙarshe, sai kuma a shafi hannuwa ba tare da an yi ba, an sake taɓo ƙasa ba, a shafe su kawai da yatsun gaba ɗaya a tsatsefe su. An gama taimama. Wannan ita ce ruwaya da ta zo muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun ruwaito, kuma shine zahirin Qur'ani: fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Yadu kenan jam'i ne, al-yadu kun bakin nan shine al-yadu. In ana son a wuce nan, to sai an faɗa ilal marafiqi ko ilal adudi har zuwa damtse, ko ilal katifi har zuwa kafaɗa. Sai aka ce bi aidikum, zuwa ga hannayenku, kamar yadda Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم.
Kaga sai Allah ya ce barawo namiji da barauniya bace idan suka yi sata, wa qada'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Kaga shi ma aidiya ce. To idan za a yanke hannun barawo, ina ake yankewa? Za a kai ga irin gwiwa hannu? A'a, aidikum, aidiyahuma. Sai malamai suka tabbatar da iyakan wuyan hannu za a tsaya. To haka ne ma wurin taimama sai ce wa aidiyakum wa aidikum min. Saboda haka shi ma bakin me, bakin nan za a tsaya. To amma in ka kai mamaki idan kaga wayan suna taimama sun shafa har zuwa Gwiwar hannu. Su ma suna da hadisi. Hadisin Abdullahi da Umar, at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqain. Yace taimama bugun ƙasa biyu ne, ɗaya ga fuska, ɗaya ga hannuwa har zuwa gwiwar hannu. To ya malaman hadisi suka ce ma hadisin? Suka ce hadisin da'if, hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. To shine wasu malamai suka yi riko da shi, suka tabbatar da cewa buga ƙasa sau biyu ne, a bugo na farko a shafi huska, a bugo na biyu a shafi hannuwa har zuwa gwiwar hannu. To babu wata ruwaya tabbatacciya da ta inganta a haka. Allah ya samu dace. Don haka ina za a tsaya kenan? Bakin wuyan hannu, bugun ƙasa kuma guda ɗaya, kuma shi ya fi sauƙi. Kuma haka malam mai Izziya shi ma da ya kawo su duka sai ci fa'in ƙitasaral mutayammimu ala darbatin wahida wa masaha bihima ala wajhihi wa yadayhi ajza'ahu. Malam mai Izziya ya ce idan mai taimama ya takaita da bugun ƙasa ɗaya, ya shafi huska da shi, ya shafi hannuwa bakin wuyan hannu, yayi. To kuma shine ma daidai. Allah ya sa mu dace. Wannan duk bayani ya gabata a cikin suratul nisa'i akan waccan aya ta taimama. To amma dai saboda mun ƙara zuwa akan shi, shi yasa dan a ƙara riƙewa. Allah ya sa mu dace. Wamsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Allah ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah baya nufin ya sanya muku wani kunci a cikin shar'anta shari'ar da yake shar'antawa. Duk hukunce hukuncen shari'a babu tsanani a cikinsu. Gaba ɗaya ƙa'idojin wannan addini shine at-taysur, sauƙaƙawa ne, babu tsanani a ciki. Wa ja'ala alaikum fid din min haraj, babu wani tsanani a cikin addini. Gashi ma alwala in ta gagara aka ce ai taimama. Idan ma alwalar ta gagara, taimaman ta gagara, sai ai sallah haka nan. Da mutum zai shiga wani hali da bai yiwa ya alwala, bai yiwa ya taimama, to sallah haka zai yi. Magana ta ita ce mafi inganci. Mun yi wannan bayani a can cikin waccan ayar ta gabata. Allah ya samu dace. Walakin sai dai yuridu, Allah yana so ne li yutahhirakum, dan ya tsalkake ku. Walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaikum, kuma dan ya cika ni'imarsa a gare ku, wato ta shar'anta wannan shari'a da tsara muku yadda za ku tsalkake jikinku don ku gana da Allah a cikin tsalki. Duka wannan yana daga cikin ni'imar Allah, sanar da mu yadda za mu bauta mashi a cikin siffa ta kamala, a cikin siffa ta inganci wadda zai karɓa. Wannan ma cikon ni'ima ne. Don haka karatu da fahimtarsa da aiki da shi shine cikon ni'ima ga bawan Allah. Inda duk mutum ya zauna yana bauta Allah ba da ilimi ba, ba da shar'antawarsa ba, ba da karantawar manzonsa ba, to bai samu wannan ni'ima ta Allah ba. Wala'allakum tahtadun, tashkuruna ko kuma ko dan za ku gode. Don yin wannan ibada shine godiya a gare mu. Allah ya taimake mu ya sa mu cikin masu godiya gare shi. To sai Allah ya ce na'am. Na'am, mai tambaya ake cewa to idan mutum ya zo wannan taimawa ta wannan sifa da aka yi bayanin ita ce ta inganta, ko da fuska ya fara ko da hannu ya yi? Ƙware kuwa, don ruwayar ta zo guda biyu, ɗaya ta nuna farawa da fuska, to ita ce ba a bushe, ita ce za a bushe hannu in aka fara da shafan fuska, sai mutum ya busa hannunsa sai ya shafa, saboda da ya taɓo ƙasan ƙila wani abu ya makale mashi. Don mun karanta wannan a cikin littafinmu na fiqihu. Sai ya bushe hannuwa sai ya shafi fuska, in ya gama sai ya shafi hannuwa. In ko zai fara da hannu, da ya taɓo ƙasa zai fara da shafin hannu, to ba sai ya yi mi ba, ba sai ya hure ba, sai ya shafa hannuwan shi ya gama sai ya shafi fuskan shi lokacin da ya kakkaɓe abin da ke hannunsa. Kowanne mutum ya yi ya inganta. Na'am.
Wani siga ya zo da wada'a taɓa ƙasa, wani kuma da raba bugawa.
Wada'a ya ɗora ƙasa, ya ɗora hannuwa, da raba ya buga hannuwan shi. Shi ma da raban ba bugu ba ne, ɗorawan ne. Duk ba duka a ciki, ba sai ka bigi ƙasa tim ba, luga ne kawai, amma shari'a tana nufin ka ɗora cikin sauƙi. Ma yuridullahu li yaj'ala alaikum min haraj. Na'am, wadhkuru.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ
Allah ya ce wadhkuru ni'matallah, kuma ku tuna ni'imar Allah subhanahu wata'ala da ya muku. Wace irin ni'ima? Shiryar da mu kan wannan addini. Ga mu mu'minai mun yi imani da Allah, gashi ana karantar da mu yadda zamu bauta ma Allah. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace ta shiriya akan addini na gaskiya. Wa mithaqahu, kuma ku tuna alƙawalinsa, allazi wathaqakum bih, wanda ya kulla shi da ku, ya ƙarfafa shi, ya ƙara danƙonsa tare da ku ta hanyar karɓan shi da kuka yi. Iz qultum, lokacin da kuka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin mu baya, musamman su sahabbai da ke tare da shi, sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a, kamar yadda yake cikin amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Haka mu'minai suka ce gaba ɗayan su, mun ji mun yadda. Jama'a, mun ji mun yadda abinda annabi ya zo da shi ko ba mu ji ba? To mu riƙe wannan alƙawali, shine Allah ke kiran mu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na. Tunda kun ce kun ji abinda annabi ya zo da shi, kun yadda, kun yi biyayya, to ku riƙe, ku cika alƙawali. Don haka da annabi ya ce kana da iko, yi abin nan. Annabi ya hana, bari. Allah ka taimake mu. Musamman wannan ibada da muke koyo, a koye ce yadda take daga manzon Allah, a aikata. Wattaqullah, kuma Allah sai ya maimaita ya ce ku ji tsoron Allah, kada ku rage komai, kada ku ƙara komai, ku nisanci bid'a a cikin ibada. Inna Allah alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne da abubuwan da ke cikin zukata. Don haka tsoron Allah har cikin zuci a riƙe shi, zuciya ta ji tsoron Allah, komi kar ta rage na shari'a da aƙida, sannan gabbai su ma su tabbatar, su ɗabbaka a aikace a zahiri. Allah ka taimake mu da haka. Na'am.
Kamar lokacin da mutum ya taimama nan, to yana iya yin sallah inda ya taimama ko yana ƙarasawa gaba?
Yace idan mutum ya taimama, a inda ya taimama yana yin sallah a nan ne ko zai ƙara gaba? Nan ya kamata ya yi sallah, sai dai in wurin ba nan ne wurin sallan ba. Ƙila kaman cikin masallaci babu ƙasar da zai taimama, sai ya zama sai daga waje ya yi ya shiga, babu laihi ya yi waje sai ya shiga masallaci. In kuma ya kai ƙasar can turɓaya ya yi ta a can, shikenan ya yi. Allah ya sa mu dace. To idan mutum ya alwalan ya taimama, tana karewa ko ba ta karewa? Shi ma malamai sun tattauna. Wasu malamai sun ce da an gama sallah taimama ta gama aiki, ta yi expire, ta tashi aiki. Wayan suka ce a'a, sai yayi abin da ke kare alwala, domin ai badalin ce min alwudu'i wal ghusl, ai ta taimama madadi ce na alwala in alwala bata yiwu ba. To kuma abin da ke kare badal, ma yanqudul badal huwa allazi yanqudul mubaddal. Duk abin da ke kare asali shi ya kamata ya kare wakili, ai ko? Saboda haka suka ce abin da sai in mutum ya taimama tana nan, sai yayi abin da ke kare alwala sai ta kare. Saboda haka in yayi ta bai komi wanda ke karewa ba, in lokaci yayi na wata sallah kuma zai iya zuwa ya jona, ba sai ya sake yi ba wata taimama ba. To amma dai mutum ya sake saboda ya hita saɓani. Amma wanda ya haka ba wanda ya isa ya ce mishi bai da alwala sai da nasi, bai da taimama kai. Allah ya sa mu dace. To amma su ma wanda suka ce haka din sun ce sai in sallar tana jere ne, kamar ya gama isha'i zai sashe ya shafa'i da wuturi, su ma sun yarda ya yi mi ya jona. Ko yana da rankon salloli a jere, in ya gama wannan ya tashi ya jona wannan. To kenan dai alwala bata kare, taimama bata yi ba kenan. Kenan bata kare ba kenan da ƙare sallah guda. Tunda suka ce sai in suna jere ne. To tunda dai bata kare ba tsakanin sallame wannan da ƙulla wannan, me ya kare ta tsakanin sallame wannan da zuwan wata? Kaga duk abu ne wanda za a tunkare su da shi. Don haka sai dai jaddadawa yana da kyau, ko da kana da alwala ma, kamar yadda ya gabata satin da ya gabata ko mun karanta ai cewa an hisan in kana da alwala ma lokacin wata sallah ya ka saki ka ƙara yin wata alwala, shi ma yana da muhimmanci. Tajdidul wudu nurun ala nur. Na'am.
Malam, idan kana gama, malam, sai da kai taimama kuma sai ka samu ruwa. To za ka
Eh, dama yana daga cikin abubuwan da ke kare ta, in rashin ruwa ne, da ka samu ruwa shikenan ta tsaya.
Ko da ka yi taimama ta.
Sai ko ka yi taimama, in dai baka shiga sallan ba, to za ka tsaya ka yi alwala.
Amma in ka riga ka shiga sallah, zaka cika abuka daidai, tunda ka shiga sallah ka bisa ga asali. Wala tubdilu a'malakum, wannan aya ta ce ku bata aikin. Na'am. To, ina ganin mai lokaci ya taso ko? Sai a tsaya nan? To, alhamdulillah. Wa alaikum salam wa. Ina zuwa. Eh? Ai shine ne bayani. Shine nake bayani akan shi. Na'am.
Wanda muke aiki da shi ba shi muke sha ba. Sai aka kira sallah, sallar juma'a, har ya kai ga ma an tada sallah, mu samu ruwan alwala, muna iya yi da wannan ruwan da muke aiki da shi?
Ya ce kamar suna aiki wani wuri, ruwan da suke aiki da shi na siminti ko wani abu haka ba da shi suke sha ba, ba su samu, wato wanda suke sai sun samu masu kyau na sha. To wayannan da kuke aiki da su, ai sai ku duba suna da tsalki. Ai ko ba ka shan ruwa kana yi alwala da su. Yana yiwa suna da dan wani abu wanda baka yarda da shi ba ya shiga cikinka, to amma bai cire musu tsalki ba, za ka iya wankan janaba da su, za ka yi alwala da su. Don haka kada ku bari sallah ta kucce, matuƙar suna nan ana ce musu ruwa, ba abin da ya cire musu tsalki, za ku iya yin alwala da su ko abin da ya shafi wannan. Allah ya samu dace. Na'am, tafaddal.
Wa alaikum assalam.